Wannan mawaƙa da kuke kallon su, kamar yadda na ambata muku irin nagarta da waɗansu daga cikin mawaƙa baya da na ambata muku, kamar irin su Jamila Sadi, wato Maryam Fantimoti, Maryam A. Baba, tare da ainihin Murja Baba, tare da Zuwaira Ismail, Hadiza Mai Kano, da tare da sauransu, yadda na nuna muku irin ƙwazon da suke da shi da baiwar da Allah ya musu a wannan fanni na waƙe a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. Haka su ma wa'innan matasan mawaƙa da kuke kallon su, wato ainihin Naja'atu ta Annabi tare da ainihin Shamsiyyar Sadi da ainihin Fatima Kalli, su ma mawaƙa ne yanzu haka wanda zan iya cewa tauraro suke haskawa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano, wanda muryoyinsu suke yawo a maimacin Afirka da sauran faɗin duniya a yanzu haka. Wa'innan mawaƙa yanzu haka muryoyinsu yana yawo musamman ma a yankin Afirka ta Yamma. Wayannan mawaƙa sun jima ana damawa da su a wannan fanni ta waƙe a cikin ainihin fina-finan Hausa da kuma waƙoƙin sarauta da waƙoƙi irin na siyasa da kuma waƙoƙi irin ta nishaɗi da waƙoƙi irin ta albam. Yanzu haka ɗoriyan waɗannan muryoyi da ake ji na waɗannan matasan mawaƙa ne, wanda yanzu haka mawaƙan nan tauraro suke haskawa a farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Allah ya musu irin tasu baiwar da suke da shi, musamman barin irin wajen iya bin salon da duk mawaƙi ya zo da shi a cikin waƙoƙinsa, ta yadda za su yi mashi daidai da yadda yake da buƙata. Waɗannan fuskoki da kuke gani nau'in nan matasa ne daga cikin matasan mawaƙa mata, wanda yanzu haka tauraro suke haskawa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Allah ya musu baiwa irin tasu tare da gogewa a wannan fanni ta waƙe a cikin waƙoƙin siyasa, sarauta da nishaɗi, tare da kuma waƙoƙin irin ta biki da sauran waƙoƙi ta nanaye yanzu haka, wanda yanzu haka za mu iya ce muku muryoyin waɗannan mawaƙa shi ke amo a cikin waƙoƙi na wannan zamani. Hakika waɗannan mawaƙa Allah ya musu baiwa da gogewa a wannan fanni tare da ainihin ƙwarewa, suna da kuma gogewa da basira da Allah ya musu baiwa, da musamman ma a duk waƙoƙin da aka zo musu da shi, musamman ma ba a bar su a baya ba, hatta waƙoƙin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu ce muku waɗannan mawaƙa suna da gogiya a wannan fanni. Bayan su har ila yau akwai waɗansu suma daga cikinsu, suma matasan mawaƙan ne wanda duniya take yi da su a yanzu haka. Amma dai a yanzu za mu iya ce muku waɗannan mawaƙa suna ɗaya daga cikin sahun 'yan gaba-gaba matasa mawaƙa da yanzu haka tauraro suke haskawa a cikin wannan farfajiyar masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kano. Ku ci gaba da bibiyar mu don kawo muku ainihin nagartattun irin sauraron mu da kuma ƙwarewar da tauraron mu suke da shi da baiwar da Allah ya musu a wannan fanni ta ainihin waƙe a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Allah mun gode maka. Ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun nagartattun shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Muna godiya da haɗin kan da kuke bamu da kuma kasancewa ku tare.